أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله آخر الأنبياء والمرسلين صلوات الله والسلام عليه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Group darasi sunna, da fata an tashi lafiya. Muna muku fata alkhairi. Kwana biyu dai ba mu ce kun yi saboda matsalar majina da ta hana mu yi dumi. Insha Allah ta'ala, da yarda Allah subhanahu wa ta'ala, za mu dan tsokaci kaɗan da yarda Allah subhanahu wa ta'ala. A Allah subhanahu wa ta'ala ko da yaushe yana son a riƙa faɗakar da bayi bisa ga faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, domin tunatarwa ce, tunatarwa kuma tana amfanin masu imani. Wannan babi mai suna babun karahatu tamannal maut, wato babi na zai nuna mana karhancin an karhanta mutum ya yi gurin mutuwa, mutum ya yi fata a ce inda ya ce inda ya mutu, saboda mi? Saboda wata matsala ko don wata damuwa ko don wani abu da ya dame shi ya ɗauki hankali ne, sai ce kai, inda ka ce ma da ka ce ya mutu da wanga hali. To wannan kada mutum mumini ya wannan fatar, bai da kyau a musulunci, haka bai dace ba. An Abi Huraira radiyallahu anhu, ya zo daga Aba Huraira, Allah shi ƙara yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah mai tsira da aminci Allah yana cewa: la yatamayanna ahadukum al-mauta imma muhsinan fala'allahu yazdad wa imma musi'an fala'allahu yastatiba. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kada ɗayan ku yayi gurin mutuwa, yayi fatan ya ce inda ka ce ya mutu. Me yasa? Takan ɗoro ya zan mutumin kirki ne mai yin aikin ƙwarai, sai ce tana yi wa kaga in yan rayu zai ƙara aiki na ƙwarai ke ne sakin shi yawaita. Don haka ba a fatan mutuwa. Kana mutumin kirki kenan, in kan rayu rayuwa mai tsawo, sai ka yi ta aiki na ƙwarai, ka yi ta aiki na ƙwarai, kana ƙara aiki na ƙwarai, kaga yayi kyau kenan, ya zama alkhairi gare ka. Ya ce ko kuma ya kasance in ma mugun mutum ne mai yin mummuna aiki, mai sabo, mai yin laifi, tanawa daga baya kuma sai ya tuba ya zama mutumin kirki. Kaga duk wannan tana faruwa. Ashe dan talauci ko dan wata musiba ta samu mutum, kada ya guri ya ce da aka ce ya mutu. A'a, ya yi fatan Allah shi da shi rayuwa mai kyau, saboda in mutumin kirki ne shi na ya ƙara aiki ne na ƙwarai shi yawa, in kuma mai yin laifi ne tana shi tuba kuma Allah shi yahi mai. Mataran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka yi gurin mutuwa, ya ce tana to ka yi gurin, ba makawa za ka yi gurin mutuwa, ka yi gurin ka ce to Allah, idan rayuwata ta yi zama alheri gare ni, Allah ka raya da ni, in kuma mutuwa ta yi zama alheri gare ni kuma Allah ka karɓi rayuwata. Takan ɗoro ƙila shi zan daga baya ba za ka yi aikin ƙwarai, mummuna aiki ne zai yawa, to kaga wannan mutuwa ta yi zama alheri gare ka. Amma in kai mutumin kirki ne, za ka ƙara yin aiki na ƙwarai, za ka ƙara ma wasu kuma samun alheri, su ma su samu amfani gare ka. Kaga kenan rayuwarka ta zama alheri ga mutane. An Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la yatamanna ahadukum al-mauta lidurrin asabahu, fa in kana la budda fa'ilan falyaqul: اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. Daga hadisin Anas, Allah shi ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya ce kada ɗayan ku yayi gurin ko yayi fatan ya ce da aka ce ya mutu. Kada yayi fatan mutuwa saboda ni, domin wani cuta ko wani tsanani ko wata matsala da ta same shi. Yana ganin ashi in kuɗi ne, tun da bai da kuɗi ya ce da wagga rayuwa ta rashin kuɗi gara mutuwa. Ko a'a, wani ciwo ne ya dame shi ya ce da wanga ciwo gara mutuwa. Wannan duka bai dace ga mutum wanda an mumini ba, saboda rayuwa ta tana da amfani, tana da alkhairi. In yan rayu zai ƙara ma kai ne aiki na ƙwarai ko ya taimaki wasu su amfana da shi, kaga kenan rayuwa ta alheri. Yace amma in ya kasance ba makawa sai ka yi haka, sai ka bari haka nan, to ga addu'a da za ka yi, sai ka ce Allah ka rayar da ni idan rayuwata ita ce mafi zama alheri a gare ni, ko kuma Allah ka karɓi rayuwata idan rayuwata ita ce mafi zama alheri gare ni. Wannan ya zo cikin ruwaya Buhari wa Muslim. To da fatan Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, Allah ya ba mu ƙarshe na ƙwarai, Allah ya samu aiki na alkhairi, ya ba mu rayuwa da za ta kai mu aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa Allah, astaghfiruka.